الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu tashi suratul hujurat. Suratul hujurat ita ce jerin sura ta 49 a cikin jerin surorin Alqur'ani, kuma tana kunshe da ayoyi 18. Sura ce wadda take madaniya, bi ma'ana an saukar da ita bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Waɗansu malamai na kiranta da suna suratul akhlaq, sura da ta shafi bayanai dangane da ɗabi'u na gari da halayya ta gari, ladabin zaman tare da ake buƙata ya wakana tsakanin al'ummar musulmi da junansu. Bayan ta yi mukaddima da shimfiɗa dangane da ladabin da ake so ya wakana tsakaninmu da Ubangijinmu, tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma. Mai Allah madaukakin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Bayan bismillah Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. La tuqaddimu, kar ku gabatar da aiki ko magana, bayna yaday Allahi wa rasuli, gaba da Allah, gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Abbas yake ma'anarsa shine la taf'alu khilaf al-kitabi was sunnah, kar ku aikata wani abu kishiyar alqur'ani, kishiyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wattaqullah, ku tsare dokokin Allah wajen abin da aka ce ku yi, ku yi, wajen abin da aka ce ku bari, ku yi ƙoƙarin bari. Inna Allah sami'un alim. Lalle Allah maɗaukaki sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun masani ne dangane da halayenku da al'amuran da kuke ciki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku rinka ɗaga muryoyinku, fawqa sautin nabi, sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ladabin zama da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da Allah ya ɗora sahabbai a kai shine idan suna magana, yayin da manzon Allah ke magana, kar su yi magana sama da muryarsa, za su yi ne kasa da muryarsa sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wala tajharu lahu bil qawl, kada ku bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zance, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashin ku ke bayyana ma sashi zance. Wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku mayar da kiran da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin kiran da kuke wa junanku. Irin yadda zaka ce ya Abubakar, ya Umar, ya Uthman, ya Ali, ya Zaid, ya Salih, to kar ku ce ya Muhammad. Kar ku mayar da kiran da kuke masa irin kiran da kuke wa junanku. Dan ba za ku ce da shi ya Muhammad ba, sai dai ku ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim. Irin abin da ya kamata a kirayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Shine ma'anar wala tajharu lahu bil qawl, kar ku bayyana masa da zance lokacin da kuke magana, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke bayyana ma junanku. Sannan kuma ayar na ɗaukar ma'anar la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd, kar ku bayyana masa murya irin yadda kuke bayyana wa junanku.
Kar ku bayyana zance a gare shi irin yadda kuke bayyana wa junanku. Sai ya zanto ayar gaba ɗaya ta hana mu al'amura guda biyu ne. Wato na farko, kada mu ɗaga murya sama da muryarsa. Na biyu, kar mu bayyana daidai da bayyanawarsa. Sai abu na uku shine za mu yi, in za mu yi zance mu yi kasa da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana masa zance ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda sashin ku ke bayyana wa sashi zance. An tahbata a'malukum, dan jin tsoron kada ayyukan ku su lalace, wa antum la tashkurun, alhali ku ba ku sani ba. Ma'ana ka iya yin wani abin da zai rusa aikin ka ba tare da ka sani ba. Hadisi ya tabbata daga cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi ibn Abi Mulaika yake cewa Abdullahi ibn Zubair ne yake cewa ya bani labarin cewa kadal khayrani an yahlika Abu Bakr wa Umar. Zababbun mutanen nan guda biyu saura kiris da sun halaka, saura kiris da sun fada ramin bata, wato shine sayyidina Abubakar da kuma Umar dan Khattab. Abin da ya faru shine wata kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, Banu Tamim, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin su koma ƙauyen su, manzon Allah na son ya naɗa musu shugaba a cikin su. Sai sayyidina Abubakar ke cewa Amir Ma'bad ibn Habis, ka naɗa musu wato Ma'bad ya zanto shine shugaban su. Shi kuma Umar dan Khattab ya ce a'a, a naɗa Al-Qaqa ya zanto shine shugaban su. An gane ko? To cikin waɗannan mutane guda biyu da suka yi rikici, Abubakar ya ce wane, Sayyidina Umar ya ce wane, sai sayyidina Abubakar ya ce da Umar ba abin da kake nufi sai dan ka saba mai, yasa ka kawo wannan shawara. Umar dan Khattab ya daga murya ya ce wallahi ba na nufin saba maka. Wannan daga murya da suka yi jayayya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ma'ana kai Abubakar da kace a naka wato ainihin Alqaqa ibn Ma'bad, ka dai kai shiru kar ka ce komai. Kai kuma Umar dan Khattab da kace a naka Al-Aqra ibn Habis, kai ba kai shiru, kuna gaban manzon Allah, kar wanda yake wani abu sai ba manzon Allah ya yi hukunci. An gane ku? La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tabata a'malukum wa antum la tash'urun. To waɗannan ayoyi da wannan din da ta farkon duk suna da alaka da juna. Da haka a wata fassarar ko waɗansu littattafan tafsirin bayan sun kawo ayar farko sai su kawo wannan hadisin da na ambata, waɗansu ko bayan sun kawo ta biyu ne sai su kawo ta, waɗansu kuma suna haɗa ayoyin guda biyu sai su kawo hadisin ƙarƙashin su. To duka dai da waɗanda suka ware da waɗanda suka raba, shi hadisin yana da alaka da saukar ayar, domin abin da kowannen su yi yunkurin yi tsakanin Abubakar da Umar na cewa a naɗa wane ya zanto kamar ci gaba ne kafin Allah ya ce, kafin manzon Allah ya ce. Da haka aka ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sannan abin da suka yi na rigima da juna da mayarwa da juna martani da kakkausan harshe ko daga sauti, shi ma dai wani abu ne da bai dace ba. Da haka aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sannan wani hadisin daban wanda shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shine hadisin Anas bin Malik, lokacin da ita wannan aya ta sauka, mun ji cewa Abubakar da Umar suka yi kaza ta sauka. To bayan saukar ta sai wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya yi shi da babban sauti, ba da niyya ba idan ya zo gaban manzon Allah sai ya yi babban sauti, saboda haka halittar sai. Lokacin da wannan aya ta sauka sai ya zauna a cikin gidansa ya daina fita, shine Sabit ibn Qais ibn Shammas, ya zauna cikin gida baya fita ko ina. Kwana biyu sai manzon Allah tambaye labari, yaya kwana biyu ban ga Sabit ibn Qais ba? Sai Sa'ad bin Mu'az ya ce wallahi makoci na ne, ban ji labarin cewa yana da wata cuta ba, ina tsammanin lafiyar sa. Yace amma zan je in binciko labarin. Sai dai gidansa ya sallama, sai ya same shi a zaune ya yi tagumi, ya haɗa kai da gwiwa, ya sadda kai kasa ya yi shiru. Yace Sabit me ya faru? Yace ba ka ga abin da Allah ya saukar ba, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli, zuwa ƙarshen aya an tabata amalukum wa antum la tashurun. Ni kan wai babban murya gare ni, ma'ana yanzu da na je gaban manzon Allah dukkan aiki na duniya ya rushe, domin in ne sauti ba zan iya yin sauti kasa da sautin sa. Sai Sa'ad bin Mu'adh ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya labarta masa abin da Sabit ke ciki.
Sai manzon Allah ya ce ka je ka ce da shi baya cikin ƴan wuta, shi kam yana cikin ƴan aljanna. Sai Sa'ad bin Mu'adh ya je ya garza a guje je ce masa albushirinka, manzon Allah ya ce ka zo majalisi ba komai, kai kana cikin ƴan aljanna. To abin da wannan ke nuna mana ladabin sahabbai game da manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kaga ba da gangan ba ma ya daga muryar, amma gani ke idan ya haka yayi laifi, kuma gani ke idan ya hakan hakan zai iya bayuwa zuwa ga rushewar ayyukansa. To sai Allah ya ce
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ce innal ladzina yaghudduna aswatahum, lalle waɗanda suke sassauta muryar su inda rasulillahi lokacin da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ulaika allazina imtahana Allah qulubahum littaqwa. Irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya tace zuciyarsu, imtahana Allah qulubahum, ko ka ce Allah ya zaɓi zuciyarsu, ko ka ce Allah ya tace ya fitar da dattin da ke cikin zuciyarsu, domin shine imtihan, wato fitar da dattin da ke cikin abu. Littaqwa, domin taqwa ta samu gurbin zama a cikin zukatansu. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, irin wannan suna da lada, suna da kuma wato gafara ta musamman daga wurin ubangijinsu, suna kuma da lada mai girma dai daga wurin ubangijinsu. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari din bayan saukar waɗancan ayoyi guda biyu na farko, wanda muka ce sanadiyyar saukar su shine abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar lokacin da ayoyin suka sauka, suka bayyana cewa a rinka sassauta murya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan gurin lokacin da duk Umar ya zo yana magana da manzon Allah sai ya rinka yi kamar rada, har sai manzon Allah ya ce me kace? Yace ai kaza kaza na ya Rasulullahi. Yace in wai me kace ne? Yace wallahi ina nufin kaza ya Rasulullahi. Ma'ana yana jin tsoron ya sauti daidai sautin manzon Allah ko ya murya sama da muryar manzon Allah. Ba yanda za a yi magana hatta yastafhimahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai manzon Allah ya nemi ƙarin bayani, wai me kace ne, ban ji me kace ba. Sannan hadisi kuma ya tabbata cikin Hakim, cikin Mustadrak al-Hakim na Abu Abdullah an-Naisaburi, yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, sayyidina Abubakar sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi anzala alayka alkitab la ukallimuka ba'da al-yawmi illa ka akhi sirat. Yace na rantse da wanda ya saukar da littafi a kanka, daga yau ba zan ƙara yin zance da kai ba sai dai ya zama kamar rada. Abubakar ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka wannan abin da ke nunawa gaskiyar waɗannan sahabbai guda biyu da kuma falalar irin yadda ga abin da suka yi kafin saukar ayar, bayan ayar ta sauka kuma sun fi kowa gaggawar yin aiki da ita. Ga irin alwashin da Abubakar ya ci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga irin yadda Umar dan Khattab ya kasance baya iya daga murya din har sai manzon Allah ya nemi karin bayani wajen sa. To shi ne yake cewa innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, lalle waɗanda suke sassauta muryoyinsu yayin da suke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa, irin waɗannan su ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya zaɓi zukatansu don takawa ta samu gurin zama. Lahum maghfiratun, suna da gafara ta musamman, wa ajrun azim, da kuma lada mai girma. Dan haka ko da yau bayan kaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da duk Allah ya kai ka Madina ka je ziyara kabarin sa, ba a bukatan daga murya a wajen, domin yadda a gaban sa inda yana nan ba a san daga murya, to haka ba a bukatan daga sauti a wajen kabarin sa. Yayin da ka je kai masa sallama, assalamu alayka ya rasulullah, ba wai sai kai da ƙarfi ba, kaɗan ɗin da kai ka furta ɗin nan Ubangiji zai kisar masa cewa wanda ya yi masa sallama, kuma nan take Allah zai mayar masa da ransa kuma ya ce da kai wa alaikum salam, kamar yadda hadisi din ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin bayanin wannan ya riga ya gabata jiya lokacin da muke magana akan umara. To sai dai wani bawan Allah yake cewa cikin duk bayanin da kai game da umara ka manta ba kai magana kan ruwan Zamzam ba, ba maganar ruwan Zamzam ne? To a faɗawa masu umara, a faɗa ma alhazai, Allah kai su lafiya, su sha ruwan Zamzam lafiya, kuma su ɗauko su tafi da shi gida. Ruwan Zamzam manzon Allah ya bayyana da falalarsa, ya nuna cewa ma'u zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam ya danganta da niyyar da ka sha lokacin da ka sha shi. Dan ka sha shi da niyyar magance maka ulsa, Ubangiji ta'ala na iya ansa buƙatar kai magance maka ulsa. In ka sha shi da niyyar magance maka zazzaɓi, Ubangiji ta'ala na iya ansa buƙatar kai magance maka zazzaɓi. Ma'u zamzama lima shuriba lahu ya danganta niyyar da kai. Da haka idan ka je ya kamata lallai Ribaci wannan zamani wajen shan ruwan Zamzam. A cikin masallacin Makka, duk ruwan da ka gani a cikin wata randa ko wata kula an ajiye za ka sha, in dai a masallacin Ka'aba ne ka tabbatar ruwan Zamzam ne. Haka a masallacin manzon Allah da ke Madina, duk ruwan da ka gani a cikin kula an ajiye da yan ƙananan kofuna ana sha, ka tabbatar ruwan Zamzam ne. Hukumar Saudiya ta yi wannan. Hatta masallacin Quba da ke Madina sai an ɗebo ruwan Zamzam an kawo cikin masallacin dan saboda sauƙaƙawa alhazai waɗanda suka je. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai sun kasance idan sun je aikin haji ko umara ko wata ziyara ta kai su Makka, sukan yi wa juna guzurin ruwan Zamzam su ɗauko daga can gurin su kawo gida, wanda ke nuna kenan a ce ya halatta kai ma in ka je ka samu jarka ka ciko ka kawo. Ko da ke mu alhazan mu galibi idan ka je inda ake auna kaya na alhazan Najeriya sai dai ka ga dila tuma tuma an ɗauko gumama, tsumma da gwanjo da silifar, wani ma har da shinkafa, wani ma da batirin mota, wani ma da kafireto na mota, haka za a gani. Amma idan ka je wajen alhazan Indonesia ko Malaysia sai ga kowa da irin yadda kan nan a hannu, duniya ba mu zo zama ba, sai katuwar wato jarka ta ruwan Zamzam da zai ɗauka ya kawo mutane. Kaɗan ne daga cikin mu wanda suke dakon ruwan Zamzam su kawo shi gida. Da haka dai wannan shine ansar wancan dan uwa da wannan magana. Me kuma Allah ce?
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم.
Allah ce innal ladzina yunadunaka, lalle waɗanda suke kiranka min wara'il hujurati, ta bayan ɗakunan matayenka, zo daga bayan gida suna cewa ya Muhammad ukhruj ilaina. Haka idan sun zo suke kiran manzon Allah da irin wannan sauti. Allah ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, lalle waɗanda suke kiranka ta bayan ɗakunan matayenka, ta bayan gidajen matayenka, aktsaruhum la ya'qilun, mafiya yawan su la ya'qiluna, ba sa hankaltar matsayinka, ba su da fahimta game da babban matsayin da Allah ya baka na cewa ba a kiranka da irin wannan kira. Walau annahum sabaru, inda a ce za su yi haƙuri ba sai sun yi kira ba, hatta takhruja ilaihim, har ka fito da kanka zuwa gare su, la kana khairan lahum, to da hakan ya zanto shine mafi alheri a gare su. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, sannan kuma Ubangiji ta'ala mai jin kai ne. Wannan aya tana magana ne dangane da mazauna karkara, waɗanda Ubangiji ta'ala ya bayyana halin su a cikin suratu at-Tauba, ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulih wallahu alimun Hakim. Wa min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alayhim da'iratu as-saw wallahu sami'un alim. Wa min al-a'rab man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allahi wa salawati ar-rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim. Abinda ayar take cewa al-a'rabu ashaddu kufra, mazauna karkara ɗin nan su ne suka fi tsananin bijire ba, su ne suka fi tsananin kafircewa da'awar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Ashaddu kufra wa nifaqan, kuma a cikin su ne aka fi samun yawan munafiki, rashin ikhlasi wajen riko da addinin musulunci, rashin ikhlasi wajen biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma wa ajdaru Allah ya alamu hudud ma anzalallahu ala rasul, ko da waɗanda suka yi riko da musulunci din kuma a cikin su ne aka fi samun jahilai, su ne mafiya cancantar Allah ya alamu hudud ma anzalallahu ala rasuli, rashin sanin, rashin gane dokokin da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan aya haka ta suranta mazauna karkara da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin aka fi samun waɗanda suka fi kafircewa manzon Allah, a nan aka fi samun masu munafunci, waɗanda suka riko da musulunci kuma za ka samu jahilci ya dabaibaye su, jahilci ya kanannaɗe su, ba su da cikakkiyar masaniya ko kyakkyawar fahimta game da dokokin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai Allah ya kasa su biyu, daga cikin su akwai waɗanda zakka ma in sun bayar yadda ka san ana bin su bashi sai da ƙarfi za a karɓa, to haka zakkan nan ma sai an tilasta a karɓa, gani suke kamar ƙwace manzon Allah ya musu. Amma kuma daga cikin su akwai waɗanda ake samu cewa in sun bayar da zakka ko sadaka suna rikar wannan a matsayin wani kyakkyawan aiki da zai kusanta su zuwa ga Allah. To.
To sai Allah ce ala innaha qurbatul lahum. Saboda wannan niyyar tasu Allah ya karɓi ciyarwar tasu, ya karɓi zakkar tasu a matsayin aiki da zai kusanta su zuwa ga rahmar Ubangiji. Ma'ana dai ayar na nuna mana idan mun ɗauki wannan mun haɗa da waccan yadda mazauna karkara suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma irin wannan hali, irin wannan yanayi shine kuma yake kasancewa a kowane zamani. In dai mutum ya zanto yana zaman, shine wai Imamu Shafi'i ke cewa in malami yana so ya shiga halin wayo ni yasu, to ya je kawai ya zauna. Shi domin ya je kawai ya zauna, inda zai shekara 100 yana koyarwa baya buƙatar muzakara, baya buƙatar sai yayi nazari, domin ɗan kankanin ilimi suke buƙata fatihan da za su yi sallah da ita. Ba buƙatar sai ka zo ka kawo ikhtilaful ulama'i da wani sarfu da wani nahawu da balaga da ka'idoji na usulul fiqh, ba wanda zai fahimce ka. Sai dai ka ce ati Allah wa ati rasuluhu, ku bi Allah ku yi manzon sa. Yace to kaga ilimin ka ba zai ci gaba ba, saboda mai ilimi yana ilimin sa na haɓaka ya ci gaba ne in yana samun ƙalubale, in yana samun tambayoyi irin wanda za su sa sai ya je gida ya yi bincike kafin ya zo faɗa, in yana samun wani ya yi masa raddi, a iya samun mai masa raddin ya fahimci ba daidai ba, a iya samun ya fahimci daidai kai ne kake kan kuskure. To wannan gwagwarmaya din ita take sa mutum ya ƙara gogewa a fagen ilimi, wanda a ƙauye ko babu yadda za a samu wannan. An gane ko? Idan saboda haka manzon Allah ko ya faɗa cikin wani hadisi yake cewa dukkan wanda yake zaman karkara ba tare da yana zuwa birni neman ilimi ba, to zuciyarsa sai ta daskare ta gefe. Kamar yadda dukkan wanda kowane kurege ya gani ya bi, dukkan wani zomo ya wuce ya bi shi a guje, yake to sai ya zama da falalle. Kamar yadda dukkan wanda ya zanto malam fada, kullum kana fada sarakuna, ko kullum kana gamman hawo gidajen sarakuna, kana zaune a yi hira da kai, a saba Allah a saba manzon Allah ba ka iya cewa haramun ne. Yace to dukkan wanda ya zama malam fada sai an fitine shi cikin addinin sa. Shi yasa aikin malami idan ya je fada ya ce Allah ya ce annabi ya ce, sauran al'amura kuma sai tafi. Aikin malami idan ya gaba da masu mulki ya faɗakar da su, amma in suka zama abokananka za ku zauna ku ci tare, ku sha tare, ku yi hira tare, to sai an fitine su game da addinin sa. Iri da mutu kuke ganin sarki ya saba wa Allah kuma ba za ka yi ce masa ba haka ba. Iri da mutu kana ganin wanda ke riƙe da gwamnati a hannunsa ya saba ma Allah kuma ka bi shi akan haka. Ka'idoji guda uku ɗin haka manzon Allah ya faɗa. Da haka kenan duk mutumin da yake son ya fahimci addini, in ma Allah ya jarrabe shi da zaman karkara, ya rinka samun wani lokaci da zai zo birni ya sati ɗaya, sati biyu, ya koyi wani abu ya koma. In ma aikin da'awa ya kai can gurin, ko kuma zama ya kai can gurin, in ba haka ba wuri ne da ke akwai ƙarancin ilimi, idan ko akwai ƙarancin ilimi akwai ƙarancin ma fahimtar addini. To irin waɗannan mutane su ne wanda in sun shigo gari za su kirayi manzon Allah, ba su san irin waɗannan ayoyin na la tarfa wa aswatakum fawqa sautin nabi ba, ba su san irin waɗannan ayoyi na la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ba. Sai su dinga kiranka ya Muhammad da babban murya, ko ba da ƙofar gida ba. In suna tsammanin yana ɗakin Aisha sai su koma daga bayan rufin ɗakin Aisha, ya Muhammad ukhruj ilaina. In suna tsammanin yana ɗakin Hafsa, bayan ɗakin Hafsa za je min wara'il hujurati, ba daga ƙofar gida ba, bayan ɗakin za su koma daga bayan gida suna kiran shi da babban murya. Sai Allah ke lallashin manzon Allah cewa aktsaruhum la yaqilun, mafiya yawan su ba sa hankaltar matsayinka, mafiya yawan su ba sa hankaltar hukunce hukunce na addinin musulunci. Wannan la yaqilun din ka fassara ta da faɗin Allah a can cikin suratul Tauba, wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasulih. Wannan ita ce ma'anar da za ta fassara maka wai. An gane ko? Walau annahum sabaru, inda ake za su yi haƙuri hatta takhruja ilaihim, har ka fito kai da kanka zuwa gare su, da kana khairan lahum, wato da hakan ya zama alheri a gare su. Wato wannan bayani duk na yi shi ne saboda waɗansu daga cikin mabiya ta farkin Shi'a suna kafa hujja da aya irin wannan wajen aibata sahabban manzon Allah. Sai su ce me za ka ce wai sahabbai suna da wani matsayi, gashi Allah da kanshi yake cewa aktsaruhum la yaqiluna. Sun manta da cewa ba dukkan sahabbai ne ke da wannan sifar ba. A'a, sahabban ma ba na cikin gari ba, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat, waɗanda suke zuwa daga ƙauye suna kiran manzon Allah daga bayan gida, su ne Allah ke cewa aktsaruhum la yaqilun. Wannan ko in mun ɗauka aktsaruhum la yaqilun, lalle haka ne, domin daga cikin su ma akwai wanda ya zo dan izgili ba dan musulunci ba. Daga cikin su akwai munafikai waɗanda ba musulmi ba ne, kamar yadda suratul Tauba ta ba da bayani, ashaddu kufran wa nifaqan. Amma daga cikin su akwai waɗanda masu ilimi ne amma sun yi abin bisa da kuskure, waɗanda aya take wa ajru Allah ya lamu huɗu da ma anzalallahu ala rasul. To irin wannan ko da an zarge su da rashin hankali, an ce la yaqiluna, ba ana nufin ba su da hankali irin hankalin da da shi ne ake bambance tsakanin wani da mahaukaci ba. A'a, La ya'qiluna ahkam Allah, ba sa hankaltar hukunce hukunce da dokokin Allah, saboda sai aya ta sauka su ba za su ji labarin saukar ta biki da sai in sun zo ranar Juma'a, sallar Juma'a. A yi sati ana aiki da ita, an tsere musu da mako guda ana aiki da ayar musu sani ba. Kuma gashi ko da daidai da juya alƙibla da aka yi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka yana kallon Baitul Maqdis yake yin sallah. Haka bayan ya zo Madina sai da ya wata 16 Masjidil Aqsa yake kallo, ita ce alƙiblarsa. Daga baya sai Allah madaukakin sarki ya juyar da alƙiblarsa ya riƙa kallon ɗakin Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Da wannan aya ta sauka, tun azhar ta sauka, sahabbai suka yi azhar da la'asar da magariba da isha'i duk sun daina kallon Baitul Maqdis suna sallah, suna kallon Ka'aba suna sallah. Amma mutanen da ke unguwar Quba a bayan garin Madina ba su sani ba har sallah asubahi su Baitul Maqdis suka kalla suna sallah. Kaga ga su dab da Madina ma ke, kaga ajizu Allah ya lamu da ma'azallahu ala rasulihi ke. Gwargwadon nisan ƙauyen su, gwargwadon yadda za su jahilci addini, gwargwadon kusantar ƙauyen su da Madina, gwargwadon yadda za su san addini. Dan haka bayan an ce aksarhum la yaqilun, ba ta nufin aibata zababbu zarata yan binni yan cikin garin Madina waɗanda suke tare da manzon Allah, ba ta nufin aibata. Ana aibata imma waɗanda suke munafikai masu imanin baka, dama su ba munafikai ba, dama su ba musulmi ba ne ba. Imma kuma waɗanda ke su ma wato musulmai ne amma ba su da wadataccen ilimi, sai ya zanto aibata su ake ta fuskar rashin ilimi ba ta fuskar rashin imani ko rashin hankali. Ina fatan wannan ya warware.